Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. Kuna lafiya?
Mama kake da suna?
Adam sunana.
Ban ji ba dai.
Eh, Adam sunana.
Haka kuwa ta ce mu. To Adamu, zan so in ji iyayenka su waye su, a ina kuke, me sana'arka, me asalin tushenka.
Na. To, da farko dai su iyaye ba sana don kuwa Allah ya musu rasuwa. Sai kuma maganar abin da ya shafi sana'a, da yake yanzu karatu nake yi. Muna sa ran insha Allah idan an kammala karatun za a nemi aikin Allah yadda. Tunda ni a nan dama gaskiya a gidan wani dan uwan babanmu nake, wanda dai suke da alaƙa da shi haka irin ta gari. Ni hasali ma dai gaskiya ba ɗan garin nan ba. Zuwa ne kuma sanadin karatun da zuna.
Au, aikin banza aikin wofi. Ka ce ma kawai baka da sana'a, in zaune gari banza bai kai ka zo kake hure ya ta kunne.
A'a, ai insha Allah muna sa rai za a samu kyakkyawan sakamako. Tun Allah ya ɗauko ina ganin samun aikin ba zai wahala ba. Kuma da yake kafin mu kammala karatun ma akwai dan inda ake dan tura mu makarantu haka dan mu dan je mu riga dan koyar da yara. To wani sa'in a irin nan ma ana samu a dan makale sai a ɗauki mutum kafin ma a kai ga aikin. To amma dai wannan din bata samu ba dai, insha Allah idan an kammala karatun Allah ya ina da kyakkyawan zaton cewa za a samu aiki.
Kar Allah dakata. Duk ga masu kuɗi a hannu, masu iyaye a raye, masu abin duniya, masu tushe da asali a gari suna zuwa suna dan Allah dan annabi ka fita daga hanyar Saude. Ka ji na gaya maka. Saude ba matar ka bace, ka je gaba ka samu taka daidai kai, amma ka fita daga layinta tun wuri.
Ki haƙuri, ba haka ba ne. In Allah yadda, tunda dai Allah ya sa akwai fahimtar juna tsakanina da ita, kuma tana ƙaunata sosai, ni ma kuma inda nake son ta, insha Allah ba zan bari ta sha wahala ba. Da zarar an samu yanda ake so zan yi sai na kawo a san yadda za a yi da magana auren insha Allah.
To ai suke son ka ba ni ba. Don haka tunda ba ka da sana'a, wallahi tallahi duk mutumin da bai da sana'a, ni wallahi kaga silifas din can da na gwabe ya fi ka daraja. Ba uwar kowa, to me za a yi da kai? Fakiri irin ka. Takardun boko za a ci? Kwalin za a ci da sakamakon? To ba da ni ba. Wallahi ba zai ba, kuma tun wuri ka fita hanyar yarinyar nan su dai. In ba haka ba kuwa za mu sa kafar wando ɗaya ni da kai a garin nan.
Ki haƙuri, akwai abin da nake so in gaya miki, to na san hakan ba zai bani dama ba. In ya so in ta fito ita yanzu sai in mata bayani.
Ina? Ai ba za ta ƙara sauraron ka ba. In dai da yawuna ne ta ba ƙara fita gidan nan ta zance da kai. Sai dai wani ko ba kai ba.
Bari in ta zo makaranta ta yi magana.
To ko zan mata taransu ba tabbas. In ga ta tsiya. In ga ta yi ba a makarantar.
A bar ta ba kuma ba sai ba da kwata insha Allah. Assalamu alaikum.
Ji shi da Allah. Sannan sannan da shi wani ba shi da aikin yi ya zo yana son wannan san ka daɗe yarinyar tubarkan nan. Sai kowa kin wanda ya rasa.
Amina, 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 dan Allah ki taimaka min. Kin ga matsalar da nake ciki, ba wanda zai iya fitar da ni in ba Allah ba. To so nake ke ki min wannan aikin a matsayin ki na mace. Kin san kuna faɗa wata kalma kuna cewa wai ciwon ya mace na ya mace ne ko? To kin ga abin da nake ciki, idan kika je gidan Saudatu zaki gane ita ma tana cikin irin matsalar da nake ciki. Kin yanzu ko abinci ba na iya ci. Ina cikin garari. Yarinyar nan so nake in aure ta, kuma kin san ba ni da wani guri da nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali sama da gurinta. Ita ce kaɗai masoyiyata a rayuwata. Yau gashi mahaifiyarta ta zo ta kama mana sharuɗa, kuma ba wani abu ba ne dan na san kawai dan ba ni da shi, saboda kawai tana gani a matsayin da makaranta. Dan Allah abin da nake so da ke yanzu, ina so zan nuna miki gidansu daga nan zuwa yamma zuwa gobe. Ki taimake ni ki samu ki je ki samu mahaifiyar nan tata, ki dan nuna mata dai abubuwan dai da suka kamata. Idan ma biki samu mahaifiyar ba, ni kin ga in ma kin ga ba za a samu daidaito a nan ba, ƙyale ma mahaifiyar, sami ita ni Saudatun ki magana da ita ta san halin da muke ciki. Dan Allah a taimaka mu. Kin ga yanzu ta hana ma kwata-kwata mu riƙa waya da ita, ba wata dama da muke iya magana. To koya na buga waya na tabbatar an san ni ne, za a iya samun damuwa. Ki ba ta lambar wayarki Dinga abin nan in ya so alaba shi ko da a waiki ne sai mu dinga tattauna da ita.
Kin ga na zo in ba Umma haƙuri ne akan magana auren nan. Wallahi Adamu duk ya fita hankalin shi wallahi.
Wallahi na ji daɗin zuwanki. Mutane da yawa sun ba Umma shawara amma ta ƙi ta fahimta.
Da kuma maganar makaranta ne kawai fa da yake gaban shi, da ya gama makarantar nan komai zai zama wannan, da sai ta bari ma ko an gama ko ya gama makarantar sai a yi auren.
Kuma wallahi kin san Adamu ba ruwan shi, hakan ma fa yana da ƙoƙari ko kun sani. Yana ƙoƙarin kyauta min iya ƙoƙarin sai yana da zuciya. Amma Umma ta ƙi ta gane wallahi, abin yana damuna. Kin ga hatta waya fa da zan neme shi ko ya neme shi wani gaba ɗaya ta karɓe ta hana ni duk wani kafa da zan samu ji labarin shi ta bi ta toshe.
Kin ga zan baki lambar waya ta in so sai ki riƙa kira na musamman ka haɗa da shi.
Na gode wallahi.
To munafukan Allah ta'ala, sai kika shiga gaban girma da arziki ke gaishe ni. Ashe zancen wannan bakin fakiri kika zo ki mun a gida? To ba za ba na son Adamu, ba na son mai zan Adamu. Na kin ji na gaya miki. Saboda tsawon munafurci kin sulalo za ki bata lamba ku rinka waya, to wayoyin nata ma duk karɓe su zan yi. Bari ki jin gaya miki, munafukar banza, munafukar wofi. Tashi ki fice ki bar min gida.
Allah kiyaye, na gode.
Ke kuma idan na sake jin wata kawa ta zo gidan nan da zancen Adamu, ni da ke a cikin gidan nan. Tunda ba ki da zuciya, ba ki da mutunci. Yawa, alaikum salam hanne.
Mama, ga shi nan ya zo.
Yawwa, a zo. Ai duk abin da za a gaban ki za a yi, ga guri nan. Ke ba shaida ce.
Ina wuni?
A kai dakata, ni ba gaisuwar ka nake buƙata ba. Abin da ya sa nace ta zama shaida saboda ai komai a gabanta. Na fuskanci kai nacin ka yafi na kowa, an maye ne kai ka kama mutum ba za ka sake ba sai ka cinye. Saboda ka cika naci. Na kore ka a ƙofar gidan nan. Ka turo wata algunguma ta zo gidan nan, na mata kashedi, to ba ku yadda ba. To bari ka jin gaya maka. Ba kai ba Saude. Ke shaida ce, kuma in kika gan shi da shi da Saude ba ki zo kika gaya min ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ha, yaushe za a kawo min wanda mai jiran sai kwali ya yi kyau ba a gidan nan ba.
Dan Allah alfarma da nake roƙa, idan wani laifi ne miki babba da ya sa abin nan ya dame ki har nake samun wannan matsala a gidan nan, ke ma uwata ce, dan Allah ki gaya min sai in gyara insha Allah, kuma irin riga ya zo ya wuce.
Ka gani babu abin da ka ni da talaka ne kawai ba jituwa. Haka Allah yi ni da talauci ba ma haɗa inuwa ɗaya. Ga masu kuɗin masu daraja a gari inda za a dandala arziki, sannan kuma a abin nan yaushe ka fita daga hanyarta. Je can ka nemi daidai kai. Kin ji na gaya miki. In kika gan shi da ita baki zo kika gaya min ba, ni da ke ne.
Shikenan.
Haihuwa shikenan din. A ina za ta fito? Kawai wannan akwai da rabin naci ta fito? Taɓi. Lallai ba.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu.